Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu, sannan ya mana liking na bidiyon nan, sannan ya yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa sabida su gani su amfana. Kamar yadda kuka sani, kwanakin baya an cike wannan platform, wato NYIF, Nigerian Youth Investment Fund. To yanzu haka dab suke da fara biya. Shine muka ga tunda sun yi wannan sanarwa, ya kamata mu sanar da mutane cewar duk wanda ya san ya yi applying ɗin wannan loan ɗin na NYIF, to ya gaggauta shiga ya yi updating ɗin platform ɗinsa, wato profile ɗinsa, inda zai sa account number. Farko dai, idan ba ku manta ba, lokacin da aka cike wannan loan ɗin, mutum ya sa BVN ɗinsa ne, sannan sunanka zai fito, sai ka ƙarasa ka yi registration. Daga baya aka zo aka ƙara yin updating, mutum ya shiga ya yi updating ɗin loan ɗin da yake so, wato ya cike sauran information ɗinsa. To yanzu haka sun yi sanarwa cewar dab suke da fara biya, wato duk wanda ya applying ɗin loan ɗin nan za su bashi, za su fara biya kwanan nan. To shine ake yin updating na account number. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya buɗe, wannan shine farkon pejin. Idan ka shiga ka yi site ɗin, wato ka rubuta nyif.nmpb.com.ng, to zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai ka shiga inda aka rubuta login ɗin nan. Yawwa, da ka shiga login ya buɗe ma haka profile ɗinka, za ka ga kamar haka. Gashi nan in progress status ɗina, gashi nan approve loan. So a ƙasa nan gurin, ni nawa na riga na sa ne. Bayan wannan month ɗin da wannan review ɗin, a ƙasa za ka ga nan gurin guda biyu, irin wannan abun guda biyu. To na ƙasan, ni wannan na riga na cike ne, shi isa ba su kawo min shi ba. So na ƙasan wannan da za ka ƙara gani, shi za ka taɓa. Da ka taɓa shi, za su kawo ma list na banki, sai ka zaɓi bankin ka, sai ka sa account number ɗinka, sai ka updating. Shikenan, da ka yi updating kawai sai ka sa wannan submit. So shikenan, ka gama, sai ka jira. Insha Allahu ba da nan ba da daɗewa ba za su fara biya. To shine muka ga ya dace mu sanar da mutane domin mutane su yi sauri su yi updating ɗin wannan account number ɗin nasu, sabida a tsira tare a gudu tare. Yawwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi mana liking, sannan ka share ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.